من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وله البيان وزينه بالعقل ولسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, da wayannan amare wanda cikin ikon Allah da ramza kudurarsa Allah subhanahu wata'ala ya ba su mazaje, mazajen ma Allah ya ba su mataye, wanda a yanzu haka ana yin waliman su a yau cikin ikon Allah da ramza kudurarsa, Asabar 10 ga watan Muharram, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1448, wanda ya daidai da 25, 24 ko 25 ne ba? 25 ga watan 6, shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai na ci kamar ana sallama ne ko ba an ba garin musulmai ba ne ne? Ayo, oh, to, oh, na gane yanzu ga garin musulmai ne a ce. Okay, cewa ne assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau yanzu na gamsu, na fahimta, a ce muna Argungu ne. Eh, na gane. Yau cikin ikon Allah da ramza kudurarsa ina son ɗauko mana wani topic na ƙwayoyin halitta, topic ɗin ƙwayoyin halitta wanda ake kiransa hormones. Wayannan hormones ɗin da ake kira su ƙwayoyin halitta nan da Hausa, hormones da Turanci, wanda wayannan su ne abin da muke wasa da su, ki zama bakki da daraja, bakki da kima, bakki da martaba a gaban mijinki. Wannan hormones ɗin su suka ɓata mana 'ya'ya mata, amaranmu da ba su da daraja, ba su da kima yau. Wannan hormones ɗin da kike gani, haka Allah subhanahu wata'ala ya halicce ki da su, su suke ba da ragama a cikin jikinki. Wani hormones ɗin da muke magana shine wanda kullum ake nuna miki yatsa kai. Wallahi billahi, wata idan kin zubar da shi, har abadan abada kin zubar da shi kenan, baya ƙara dawa. Wata matar zaki ganta kyakkyawa farasol, amma kawai yadda kika san injin mota, ba kin san mota ba, ai fentin waje ki ganta Mercedes, ga ta an fenta ta waje, amma inji ya riga ya buga. To haka take, ki ganta kyakkyawa, amma at the end of the day wannan ne matsalar. Da iyayenmu idan aka aurar da yarinya, Allah subhanahu wataala ya yi wa kakanninmu da iyayenmu ya musu wani baiwa. Idan an kai yarinya gidan aure lokacin, sai ki ga ba za a batta ta fita ba har wani lokacin sai ta kai shekara, wata 3, wata 6. A lokacin wannan yarinyar za ki ga ana taka tsantsan da ita, ko fita za ta yi, za ki ganta da hijabi ta rufe jikinta. Idan lokacin da babu hijabi da yawa ba sa ba, za ki ganta da zannuwa guda biyu ta rufe jikinta, because ita mace abu biyu ne yake amfani a jikinta: temperament, zafi da sanyi, su suke amfani a jikinta. Duk abin da kike na wannan maganin mata na yawa yawan da kike yi, idan baki san temperament ba a matsayin ki na ya mace, to wannan shi yake ba mu wahala. Ki zo ki zauna ai ta yawo da hankalinki, Sakkwato, Birnin Kebbi, Argungu, wannan sadidarta, wanda sadidarta, shata sadida, mai gida ita binki shata sadida, wannan ne zai bata miki lokaci. Yau zan gaya mana temperament. Yarinya idan aka batta yau sati ɗaya da aurenta, kafin nan za ta je makaranta, za ta je wurin sana'a, za ta je wurin aiki, amma suturan da za ta sa ba zai ishe wannan ɗumin jikinta ba. Za ta yi ta fita anyhow, ta yi ta magana anyhow. Babu wanda ya san wannan topic ɗin balle ya controlling ɗinta, a tsaye da ita, a tattare mata abin da yake jikinta, ba a sani ba. Mun gane wannan? Muna ganewa? A jikinta akwai abin da ake kira dodalan basalines. Wayannan dodalan basalines su ne sojojin jikin ƴa mace wanda yake protected ɗinta, wanda yau da ingancin da 'ya'ya mata suke da shi a yanzu ba su da shi. A nan Cold temperament ɗin, wannan sanyantaka, mace kuma mix ake mata, shine yake mata daidai. Saboda haka akwai juice wanda ake iya ba mutane su sha, wanda haka kawai ba sai kin sha magani ba, zai ba jikinki lafiya. Ki fita da harkar shirka, ki fita da hanyar lalacewa, ki fita da abin da zai zo ya sa jikinki ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowane ɗan adam, wannan shine zai taimake ki, ki gane cewa ba tsafi bane zai tsiratar da ke a gaban Allah. Ki gane cewa jikinki fa amana ne, zaki bai da amana nan a gaban Allah subhanahu wataala. Kuma ya zama miki dole a matsayin ki na ƴa mace ki nema ilimin wayannan abubuwan don ki sani yadda zaki gyara jikinki, sai fa inda kika dosa. Wannan kenan. Abubuwan da suke lalata hormones ɗin nan a jikin mace, akwai na farko, tafiya babu takalmi. Muna ganewa? Akwai me? Tafiya babu takalmi. Mace tafin kafanta da muka sani, muna ganewa? Tafin kafanta na da kike gani a buɗe yake, yana da alaka da komai da kika sani a cikin jikinta: hanjinta, hantanta, ƙodarta, komai da kika sani yana da alaka da shi tafin kafanta. Muna ganewa? Yana da alaka da wannan tafin kafanta. Idan ko haka ne, yana da alaka da wannan tafin kafanta, dole ki kiyaye tafin kafan nan. Zan gaya mana me ya kamata a kiyaye tafin kafan da yanzu ba a kiyaye tafin kafan. Ɗaya kenan. Rashin kwalliyar mace tana zama kamar namiji. Idan mace ba, in na ce kwalliya, ba fa ina nufin kwalliyar da ake aske gira ba. Ki aske giranki a matsayin ki na ya mace, ki cire gira gaba ɗaya, ki cire ba wannan ba, ki sa gashin doki akan eyelashes ɗinki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ba irin wannan ba. Kwalliya da zaki kitso akan lokaci, a cire dandruff, wanke bakinki da zaki, kunnenki ki gyara, wayan wuyanki da wanka standard da ya kamata ki yi a wannan. Sannan zama a cikin maza, numfashin su yana taba mace. Muna ganewa? Zama a cikin maza. Muna da yara yanzu, yara mu kina kallo sai ki ce ke kina aikin gwamnati, za ki tafi aiki office, ba za ki sa suturan da ya kamata ki rufe jiki da shi ba, ba za ki sa hijab ba, ba za ki sa rigar da zai rufe ki ba, wuyan ki ko ina a buɗe. Miji ba mijin auren ki ba, yana tuso ki, yana kunno kai, wannan jikinsa yana kama ki. Na rantse miki da Allah, illa yake miki. Yanzu misali, kun ga ina zaune a kujerar nan ko? Kun ga ina zaune a kujerar nan? Da namiji zai zauna a kujerar nan yanzu, ya zauna a kujerar nan, numfashin shi bai fita ba. Mijin da ba mijinki ba, numfashin shi, dumin shi bai fita. Idan kika zauna a kai, zai lalata ki. Ƴaƴanmu ƙanana da muke wanka, muke musu wanka, yaron ki ɗan ƙarami, yaron ki ɗan ƙarami, a masa wanka, ruwan da ya rage a yi wa mace wanka da shi, zai bata ta. Muna ganewa? Saboda ƙwayoyin, ku ji da kyau, ƙwayoyin halittarsu daban-daban. Wata tun daga lokacin ta gama lalacewa, ki gama neman magani karkab, ai ta cewa an mata asiri, aljanu ne, kaza kaza, kasa gane asalin mai matsalarta. Abin da ya biyo baya shine rage cin junk food, abincin da muke ci. Kai ki ɗauka wayewa ne, saurayi ya ɗauke ki a mota, ji kun je cin shawarma, ca kun je cin meat pie, ri kun je restaurant kun ci Indomie, ra an je an sha wani drink, ru an haɗu a can. Haka dai daga ri ro ra kina ta zagaye gari, bababar bababar bababar, kina zagaye. Ke kin ɗauka wata haɗaɗiya ne. Na rantse miki da Allah, baki san cewa kin yi wa kanki illan da ba za ki iya gyarawa har abada ba. Muna gane wannan? Sannan barin amfani da chemicals a jiki. 60% of what you apply on your skin, abin da kike sawa, 60 zuwa 70 yana ɓata miki cikin jini, ya lalata ki. Shi yasa idan kuka lura yanzu, akwai abubuwan da ya kamata ki san na gyara jiki da kanki, da za ki gyara, ki san abin da inda kika dosa. Amma wayannan bleaching cream ɗin da kike yawo a baki bleaching cream, duk abin da kika gani sai ki ce kina so ki zama fara saboda samari. Lokaci kaɗan idon ki ya yankwane, wallahi ba zai kalle ki ba, ba zai taɓa kallon ki ba wallahi. Be proud of your nature. Ki zamanto kina gode wa Allah halittar da ya miki. Sannan ki zamanto barin stress management, kina iya stress management. Wannan shi yasa na yi topic ɗin nan yau, saboda ƙarfe nawa kike bacci, ƙarfe nawa kike tashi, ƙarfe nawa kike cin abinci, ƙarfe nawa ne zuwa ƙarfe nawa lokacin cin abinci? Ina tambaya jama'a mata, ƙarfe nawa ne zuwa nawa ake yin breakfast da safe? Yes, my dear. Don Allah dai, don Allah. Eh, kun gaji ne? A wanda ake ba su haƙuri, kun gaji ne? Wallahi kar ku damu, za mu je da Malama Zainab, mu je mu kwanta mu bacci.
Ganewa? Stress ma da na ce ƙarfe nawa ake breakfast? Nawa? Na 9, 7 o'clock to 9 o'clock shine lokacin karya kumallo. In jiwa ina mai 10 zuwa 11? Ina take? 10 zuwa 11, kin ci poison, kin ci poison, kin ci guba. Da safe in an ce breakfast, 7 zuwa 9 shine breakfast. Ko ba komi, ko ruwan zafi ne ki nema ki sha. Ko ba ki ci komai ba, ko ruwan zafi ne ki nema ki sha. Wannan shine lokacin karya kumallo. Muna ganewa? Wata tana zaune ta ce, "Ni kin san bana karyawa sai 12 wallahi. Ni bana kai, kin san na ci abinci da wurin nan." Ke kin ɗauka wani abu, kin ɗauka kin kowa, ba ki san matsala ba ne. Sannan akwai rashin bacci da wuri. Time ɗin bacci, a gaya wa ƙwaƙwalwa yaushe ne sai yaushe ne zaki kwanta, yaushe ne zaki tashi. Kar kwakwalwanki ki canza shi zuwa wani abu daban. Dole ki seta kwakwalwanki a inda Allah Subhanahu wata'ala ya hallace shi, da bacci da tashi. Ko Allah ce, "Waja'alna nawmakum subata." Haka ne ko? An sanya baccin nan ya zama lokacin hutu, ba lokacin hargowa ba ne. So that time na bacci dole ya zama miki lokacin da zaki kwanta ki huta, ko ba komi har gwado ki rufe ido. It is very important. Cututtukan da suke bibiyan mu yanzu saboda kallon series da daddare, saboda kallon fina-finai, kina gani kamar ana ce bari bari bari, kin ɗauka wani abu ne. Wannan kwakwalwar kin canza ƙwaƙwalwa, saboda haka ƙwayoyin halittar sun canza, ya zama damuwa. Sannan a yawaita cin carbohydrate masu testosterone, wato hormones ɗin maza. Idan kina yawan cin carbohydrate, kina yawan cin hormones ɗin maza kenan a jikinki ya yawa, sai ki fita daga tsari na ya mace. Sannan zama a waje mai sanyi da gijiguru a wuri mai sanyi. Sannan shan ruwan sanyi da irin su ciwon kamar infection da yawan kuma ɓacin rai. Muna ganewa? Ɓacin rai, in kina yawan ɓacin rai a matsayin ki na ya mace, dole ƙwayan halittar za su rikice su lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, "Laysa shadidu bi sur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu min al-ghadab." Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ranshi ya ɓaci. Na'am, abubuwan da suke dawo da wayannan matattun hormones din. Yanzu mun faɗa abubuwan da suke lalata su ko? To bari mu duba me yake dawo da su. Na farko, a dinga yin lalle. Yanzu lalle da mata ɗan ɗaya ne zaki ganta da lalle lafiya. Yanzu in muka duba taron nan karkaf, za mu ga lalle zizarawa. Kun gane zizarawa? Kun san zizarawa? Kun san zizarawa? Sai mu duba taron nan karkaf karkaf, da tsofaffin daɗin da na tsaka-tsakin da na ƙanana, yanzu an daina lalle, an daina. Eh, ko ba ka ba ne? Ke ma ga zizarawa ne hannunki, ga zizarawa, ga zizarawa, na ga zizarawa, zizarawa. Mun gane? Ku tsaya ku ji. Kun ga lallan nan da muka rena? Kun ga lallan nan da muka rena? Kina rena lalle. Lalle da yarinya jaririya in an haife ta ana mata lalle. Ki ga an sa hannu a zunguru, a sa kafa a zunguru. Kafafuwan iyayenmu da lafiya da kafa, saboda lalle yana da agent inda yake cire guba a jiki, yana da agent inda yake ƙara ƙarfin jiki, calcium, yana da agent inda yake tace jini. Lalle. Muna gane wannan? Sai ana amfani da su turare. Turare, in an ce miki turare, ba turaren da zaki fesa ki fita waje ba. Mun gane wannan? Turare da zaki sa, turaren hayaki ki sa a gida, turaren da zaki sa a kayan baccinki, turaren da zaki shafa su humuran nan, yana da cikin abin da yake ɗaga hormones. Shi yasa duk lokacin da kika sa turaren wuta a gida, idan wata ta shigo gidan, za ku tana, "Kai, turaren nan da ƙanshi." Ana yi ko ba yi? Sai kiga turaren tana yana mata ƙanshi, amma tana farin ciki. Ko ba ka ba ne? Tana farin ciki ko? Sannan sai cin sumaka. Akwai wata bishiya, bishiya ce ta mata. Kun san malmo? Kin san malmo ko? Waye ta san malmo a ta nan? Malmo. Eh, bari mu baka gani. Kun san malmo? Eh, ba gyagirin ta ba, amma kun iya zuwa ku siya man shafa ku yafa. Malmo, malmo, kun ga ko? Malmo agent ne na mata. Kin ga yanzu ke da karan kanki in kika zauna kika tafasa malmo, sassaken malmo, ki tafasa shi, ki sa kanumfari, ki sa kayan yaji, ki samu kazanki ko kifinki ko waye, ki dafa ke kadai ki ci abinki. Ba wata mata da za ta ruɗe ki. Itacen malmo na wallahi ya ishe ki, za ki dawo mace cikakkiya abinki wannan malmon. Mun gane wannan? Maka jijiya ce wanda ake kawo ta daga India da China. Yawanci mu ba ma so samun ta a nan. Akwai maka, akwai multimaka. Wayannan itace su ma na mata ne.
Suna amfani, suna cleansing. Idan kina yawan amfani da su, baya barin sanyi ya shiga jikinki. Saboda haka yana taimakon mace. Mun gane wannan? Sannan akwai ashwagandha. Ashwagandha shi ma itace ne na India, shi ma itacen mata ne. Sai akwai a black sesame. Sesame ɗin da muke magana shine riɗi, baƙin riɗi ko? Ku ba ku san baƙin riɗi a nan ba ko? Akwai baƙin riɗi a nan ko? Kuna da ƙabilu a nan ne? Yawwa, to in dai akwai ƙabilu a nan, that means kuna da baƙin riɗi. Baƙin riɗi ma riɗin mata ne. Kun ga baƙin riɗi ma riɗin mata ne. Kwanaki can an taɓa yin wani magani wanda ake yin kaza da riɗi da nonon raƙumi. Kun taɓa cin sa? Kun taɓa yi a nan ba? Kaza da riɗi da nonon raƙumi ko? Albishirin ku mata, maganin maza ne, ba na mata ba ne. Eh, maganin maza ne, ba na mata ba. Kun gane? Kun gane? Idan kika yi amfani da shi, zai miki aiki, ba wanda zai miki ba. Amma wallahi idan estrogens ɗinki suka yi ƙasa, kafin su tashi sai kin yaƙi shekara 4, shekara 5. Ba ga yanzu an daina yin shi ba. Duk matan da ta yi shi, zaki ga ya gyara mata jiki lafiya, amma yadda kika san yar ƙwaya, zai boost ɗinki up, amma jima kuma zai lalata ki. Mun gane wannan? Sannan akwai kuma akwai apple. Muna ganewa? Me sunan shi? Tufa ko? Shine apple. Akwai avocado, pear. Kun san pear? Su ku nan ba ku da pear, sai mu ta Jos ta can. Eh, ba ku san pear ba ko? To ku riƙe sunan, ku rubuta, ku zo takarda ba ku rubuta pear. Sannan akwai, amma kun san soya beans ai? Ba kuna cin awara ba? Ana madaran soya beans ana sha, ku ringa sha. Ba amma so madaran soya beans a daina ba maza. Madaran soya beans ba maza ba ne, ku maza ga kunan, ku ba ku je ku faɗa sannun ku maza. Soya beans, wake ya cikin abin da yake taimaka mata. Sai yin maganin infection once in a while. Muna da maganin infection iri-iri ko? A nan ga ku da darbejiya, wannan darbejiya ma zai taimake ku. Muna gane ya? Ki tafasa, ki riƙa sha zuma kina sha wannan darbejiyan, gashi kusa da ke. Mun gane wannan? Sai ki dinga steaming jiki da madara da lalle. Misali, kin samu lallen ki mai kyau, ki kwaɓa jikinki, ki tafasa ruwa, ki rufe jikinki, wannan tiririn ya riƙa shiga jikinki, tiriri tiriri tiririn nan zai buɗe miki pores. Kuna da madaran kuka nan? Ya komi babu Argungun ne? Madaran kuka mana ko? Kwalaba, kwalaba, madaran kuka na?
Kin san Hausa ce daban. Wai kwale.
Kwale, kwale na kwame, kun san shi ko? Yau barin baki magani. Ki je ki samu kwame din, kwame, ki zuba a tukunya, ki sa ruwa. Muna ganewa? Ki sa kanumfari, ki sa citta, ki sa masoro, ki sa citta mai koko, duka kun san su. Ki sa su daidai daidai ko? Ki nemo lemon grass, akwai wani lemon grass ake tea da shi. Good, my dear. Sai ki ɗiba, sai ki zuba a ciki. Muna ganewa? Ki nemo mint leaves, nana, ki zuba a ciki, ya tafasa da kwame. Za ki ga yayi wani iri. In ya tafasa, sai ki sauke shi. In za ki sha, sai ki zuba zuma, ki sha shi. Don Allah, washe garin ki ga yadda jikinki zai yi, ki ga yadda zai cire miki datti a jiki, ki ga lafiya. Ke ko kin saba a yi madaran kuka, a sha, a sa siga, a yi wa. Yau na koya miki cin madaran kuka, cin kwame, yau na koya miki. Mun gane wannan? Muna ganewa? Awo, awo. Muna ganewa? Sannan sai abin da ya biyo baya shine abubuwan da za a yi don kula da wannan hormones ɗin. Me ake a kula da su? Cin lafiyayyen abinci. Cin lafiyayyen, wanne ne lafiyayyen abinci? Idan aka ce miki lafiyayyen abinci, idan za a dafa shinkafa da alayyaho da carrots da green beans ko da cabbage, barin su ake narke gaba ɗaya? Kun iya sanya da ake yi ko? To yayi yawa a cikin shinkafan a ci, saboda jikin mace baya son carbohydrate da yawa. Wannan ko kina da shuga ne, ciwon shuga, zai taimake ki. Mun gane wannan? Za ki sha fruit, za ki sha fruit, ƴaƴan itatuwa, ki riƙa shan ƴaƴan itatuwa. Ƴaƴan itatuwa kowanne ne muna da shi yanzu a wannan situation nan. Idan wannan ya ƙare a wannan lokacin, wannan akwai. In wannan babu, wannan akwai, ko ba haka ba? Sai kiyaye amfani da caffeine. Ina su babu masu cin goro? Ina ƴan mata masu cin goro? Ina yayu masu cin goro? Yana cikin abin da yake taɓa kwayan halitta, goro. Sannan a bar yin abinci ya digesting kafin a kwana. Awa 2 in kika ci abinci yanzu, awa 2 kina zaune shine normal digestion. Idan kika ci abinci kafin awa 2, Kika kwanta, to kin takura wa ciki, akwai matsala. Mun gane wannan? Wannan shine matsala. Nama, idan masu cin nama da daddare, garin nan ni ban taba ganin masu cin nama irin yan garin nan da Birnin Kebbi ba. Allah, da gaske haka ne ko malam? Da gaske ni ban taba ganin masu cin nama irin su ba. Na je Birnin Kebbi wata ran da daddare, ko wani neighbour na da na sani yana Birnin Kebbi, da ya ɗebo wani nama yana ci da daddare, sai da na tsorata, ciki kamar zai aihu. Eh, nama da daddare baya digestion sai ya kai awa 4. Awa 4 yake digestion. Jikin ɗan adam da muka gan shi nan ko yanzu da rana, idan kika lura, in ba ki da lafiya da rana, ciwo baya miki ciwo kamar da daddare. Haka ne? Saboda ƙwayoyin halitta da muke maganan nan, da daddare su ma suna kwanciya bacci. Mun gane wannan? Da daddare sun kwanta bacci, ƙwayoyin halittar sun kwanta bacci da daddare. To muna da babban hanji, muna da ƙaramin hanji. Ƙaramin hanji da muke magana yana aiki da daddare. Babban hanji, sorry, ƙaramin hanji shi yake aiki da rana, shine mai ƙarfin. Babban hanji shi yake aiki da daddare. Muna gane wannan? Kuna ji na kuwa? Babban hanji shi yake aiki da daddare, ƙaramin hanji shi yake aiki da rana. Wannan ƙaramin hanji da muke magana, shi idan ya zo da daddare, dare na yi, rana idan ya ɗauke, rana na ɗaukewa, zai ba ma babban hanji aiki. Duk abin da kika ci, ki gwada da safe in kika tashi, ki nema ruwan ɗumi ki sha. Idan kika sha, in kika je bayan gida, za ki ga sauran sauran guntu guntun doya, guntu guntun tumatir, guntu guntun waye yana fita, saboda shi babban hanji baya ɗaukan digestion da wuri. Mun gane? Shine in baki san wannan ba, sai ya zauna ya zame miki basir. Mun gane ko mun gane ba? Sai ya zame miki basir. Mun gane wannan? Saboda haka ki kiyaye amfani da caffeine, su coffee, su waye. Zan gaya miki inda zaki dinga amfani da wannan coffee din, ba sha ba. Zan gaya miki shi kuma inda yake amfani. Kun ga yanzu na ce miki kar ki sha coffee, kar ki sha coffee ko, saboda yana ɓata kwayan halitta. To abu na biyu, a bar abinci ya digesting kafin a kwanta, na faɗa. A kiyaye yin dariya da ƙarfi. Wannan ne da na faɗa a wani lecture, wani yaro ya je ya ce ha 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 ha, ya yi min wani kiɗi. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu dinga dariya muna kyalkyalewa. Wannan dariyar da zaki dinga kyalkyale wannan yana cikin abin da ke warware miki kwayan halitta ya bata ki. An fi son mace da murmushi, ba ta dinga dariya yana fita layi ba. Kina dariya har idon ki ya ja, kina zubar da hawaye, kin fita layi. Mun gane wannan? Sannan a kiyaye amfani da plastic da su wooden. A duk abin da zaki, ki dinga wanke shi da kyau, ki nema toka ko ƙasa ki dinga ajiyewa. Idan kina da kwanukan roba, a riƙa wanke su da shi. Mun gane wannan? Sai kwanciya a kan katifa, a dinga ventilation inda iska yake shiga. A kiyaye yawan haɗiyar magani anyhow. Mun gane wannan? Ai su amarya sun samu isowa kenan. Ayya. Na? Eh, muna tana magana ne, kun ji na ce eh, ta ce saboda kallo a TV. Eh, kowa kallon TV ne. Kwana 90, Gidan Amarya, Wata Shida. Kirgo mana da Allah. Eh, kirgo mana. Eh, Gidan Badamasi, Labari Na. Eh, menene? Har Abada. Mu je. Muna ganewa? Idan mace, wannan zan faɗa ne, wanda ta fiye ciwon kafa, wanda ta fiye gajiya, kuna ji na? Wanda a minti nawa ne? Muna ganewa? Wanda ta fiye gajiya, muna ganewa? Wanda take ciwon kafa, wanda kuma haila ya kusan ɗauke mata ko ya ɗauke mata, da ita nake yi. Kuna ji na? Wanda take yawan ciwon jiki, ciwon kafa, muna ganewa? Wanda haila ya kusa ɗauke mata ko ya ɗauke mata, wanda take so ta cire guba a jikinta, da ita nake yi. A samo ruwa, kin riga kin tafasa ruwa ko, sai ki ɗiba daidai wanda kafan ki zai shiga, ki bar shi ya sha iska. Ki samo bowl. In na ce bowl ne, ɗan roba ko, wanda kafafuwan ki guda biyu za su iya shiga. Zan koya muku wani abu, ki je ki gwada ki gani, idan da dotti a jikinki da guba, wallahi ki sa kafa a ruwa, za ki ga ya zama baki kirin. Baki za ki gani. Wannan watakila zai ja miki kunne ki daina yawo ba takalmi. Wannan za ki gane irin guban da kike sawa a jikinki. Maza ma na yi, ba matsala, za ku yi. Kun gane ai? Saboda wata rana, eh, maza ma na yi. Kun gane wannan?
Ki samu wannan bowl ɗin, a sa ruwan zafin fa ba tafashashe ba, sai ya sha iska ya miki zafi ne zaki iya. Ki sa shi a bowl. Muna ji ko? Ki samu cokali 2 na baking soda. Ban ce baking powder ba. Baking soda daban, baking powder daban. Ki je ki sai baking powder, cokali 2 na cin abinci na baking soda, ki zuba a cikin ruwan. Sai ki samo ginger, ɗanyen citta, ɗanyen citta mai yatsu kaman guda uku, ki yanyanka shi a zuba a ruwan. Sai a samu kofi 1, daidai kofi 1 na gishiri. Kofi 1 da kika sani na gishiri, ki sa shi. Sai a samu lemun tsami babban nan, lemon kenan ko? Lemon babba, a yanka shi. Shikenan, sai ki sa kafafuwanki a ciki. Ki sa kafafuwanki a ciki, zauna kamar minti 20 zuwa 30. Ki zauna, kina zaune a wurin kina ganin yadda dotti zai riƙa fita. Dottin ba daga ciki ne, yana tatsowa tun daga kanki, idanunki, ko ina zai riƙa bin tafin kafanki, haka zai riƙa fita. Da me da me nace ake yi? A gaya mun, a ƙirga mun, saboda kar a dame ni da waya. A ƙirga. Cokali nawa? Cokali nawa? Cokali 2. Citta ɗanye kamar guda uku ko? Citta ɗanye. Da me kuma? Gishiri kofi 1. Sai me? Allah ya muku albarka. Lemun tsami babba ba ƙaramin ba ko? Yawwa. Sannan abin da kike so yanzu, in kina so kuma a fiskan mace, wani lokaci za ki ga wani abu yana yin baki barkate, yayi baki a rasa yadda za yi. Yarinya ne, ki ga nan yayi baki, a riƙa cewa sunburn, sunburn, sunburn. Ko ba ka ba ne? Ta yi ta bushewa, fata bata kai ko ina ba, ya yamutse. Kun gane ko? A wannan din, idan kika samu ɗan ƙaramin bowl, ki samu cokali 1 na zuma. Cokali 1 na nawa? Cokali 1 na zuma, cokali 1 na man kwakwa. Man kwakwa ba wanda aka sa shi a wuta ba, ɗanyen man kwakwa. Mun gane wannan? A sa, kin san almond oil, zaiti laus? Kun san zaiti laus? Kun san zaiti laus ba? To zaiti laus shi ma cokali 1. Sai a samu yogurt. Yogurt ɗin nan, kun sa akwai yogurt standard, ba yogurt ɗin nan na anyhow ba, ki nema yogurt mai tsada. Yogurt ɗin zaki ɗeba, sai a mixing. Kin gane? Sai ki mixing ɗin shi for 2 minutes, ki dinga shafa duk inda yake nan, ki gani. Kina ganewa? Zai clearing. Na faɗa muku guda biyu ko? Sannan akwai internal cleansing. Mace wani lokacin zaki ji kina wari, kina bashi bashi, kina da aure, namiji ya dinga ce kina mishi bashi bashi. Ko ba yi? Ba za ku ansa ba, ko ba yi? Oh. A samu pineapple. Kun san pineapple? An samu pineapple. Kun san pineapple? Me pineapple? Eh, Allah ya albarka. Albarba. Me na ce? Darasi muke, class muke. Me na ce? Abarba ko? Sai a samu na'ana. Na'ana shine me? Mint ko? Ganye. Sai a samu wannan lemon ɗin da na faɗa, sai a samu cucumber, sai a samu kofi 1 na ruwa, sai a tafasa su. Idan aka tafasa, ki sha shi. Idan kina shan shi da daddare, za ki sha shi da daddare ko, zai wanke miki dotti ta, za ki ji wannan warin da kike ji, za ki ga ya daina. Warin nan da kike ji, za ki ga ya daina. Kin je wurin wani, kin je ki bubuɗe jiki? Eh, ta akwai kuma da ake yi. Kun san cornstarch? Ke kin san cornstarch ko? Kamar ke yar gaye ne. Cornstarch, in kwaje inda ake sai da cake da kayan cake, ku ci a baku cornstarch. Kun gane wannan cornstarch? Cornstarch za a samu cokali 1 kawai, baking soda rabin cokali, da wannan kofi ɗin da na ce, ba na ce kofi da zan a daina yawan shan kofi ba, to kofi ɗin za a samu, muna ganewa, cokali 1, sai kuma zuma cokali 5. Nawa na ce? Wannan kuma na fiska ne. Fiskan ki da kike gani ya lalace nan, kike gani kamar baya ɗaukan wanka kamar naki, ki je ki. Ba ruwan ki, ga wanda na nuna ba. Ina ruwan ki? Kin ga wanda na nuna ne? Ki ji wai ina da ta san wanda na nuna ne? Ai ba san wanda na nuna ba. Ita wanda na nuna ta san ta ai. Kuma na taimake ki. Kuma in ta je ta yi ya gyaru, za su tuna ni. Muna ganewa? Cornstarch na ce cokali nawa? Ɗaya. Baking soda rabin cokali, coffee cokali 1, zuma cokali 5, sai ki haɗa su. Idan kika haɗa kawai, ke ki dinga goga ma fuskan ki. Kina goga fuskan ki, kai minti 15, ki sa ruwan ɗumi, ba ruwan sanyi ba, ruwan ɗumi lumlum ko, sai ki wanke fuskan ki da shi. A samu a Vaseline da baking soda. Vaseline ɗin da kika sani, Vaseline, ordinary Vaseline mai kyau. Muna ganewa? Vaseline cokali 1, Baking soda rabin cokali, coconut oil rabin cokali, zuma rabin cokali, shi ma ki shafa, shi ma za ki ga ya farfaɗo da mataccen fata, fatan ki lafiya kalau. Sai akwai hyperpigmentation, wanda shi yake wannan kurajen ki dan yayi kaman kunan wuta. Muna ganewa? To wannan ki samu turmeric. Wannan da nake gaya muku, da zan gaya muku wannan ɗin nan, da safe idan kika tashi, yawanci muna da wani matsala, fatan ki yana yamutsewa. Wannan fatan zaki ga yarinya kankanwa tana cewa ba ta maganin gyaran nono. Idan fatan ki ya lalace, ba gyaran nono da zaki yi. Nono da Allah subhanahu wataala yayi wa ya mace a jikinta, fatan da yake jikinta akwai abin da yake riƙe su, akwai abin da yake bata su. Wannan fatan shi ake nema a riƙe shi, kar ki sake shi. Idan ya duk wannan shafe-shafen da shaye-shayen da kike yi, idan fatan abin da yake riƙe fatan bai dawo ba, nan ake samun matsala. Ki samu turmeric, kun san kurkum ko? Ki samu kurkum rabin cokali, ki samu zuma shi ma rabin cokali, sai ki samu lemun tsamin nan babba, shi ma cokali kamar ɗaya, sai ki samu ruwan ɗumi. Muna ganewa? Da safe kin tashi baki ci komai ba, sai ki zuba su a cikin wannan ruwan. Idan kika zuba shi a cikin wannan ruwan, sai ki sha. Idan kika sha, kar ki ci abinci sai bayan awa ɗaya. Dan girman Allah ki gwada kwana 7. Idan ya miki yawa, ki na sati ba ki kwana 7, ki ga canji daga fatan ki da ya lalace, daga jikinki take ganin. Ki gwada shi na kwana 7. Me nace? Eh, kurkum, zuma da lemun tsami ba. Allah ya taimaka. Sannan za a iya samun kuma baking soda da coconut oil, a mixing ɗinsu, a riƙa shafawa a gwiwa da elbows. Muna ganewa? Wani zaki zo da hannunki, miji zai taba hannu ya ji kaman bayan kada. Muna ganewa? Wallahi wallahi, wani akan hannunki sai ya sake ki. Mazan da kuke ganin sa da abun mamaki, wala abun mamaki ne da su. Yasa da ana ce ko sabo da kaza ba ya hana yanka, haka suke, sabo da kaza ba ya hana yanka. Allah ya musu albarka. Eh, Allah ya musu albarka. Allah ya taimake mu mu gyara. Muna ganewa? Kai, mu tsaya bar malama.
Time.
Time, eh, mid time.
Ita nake tambaya.
Yayi ba? Saura minti 5. Mu je for glowing skin. Kina son fatan ki tare da haske, ki samu zuma cokali 3, ki samu wannan lemon din shi ma rabin cokali, coconut oil ki hada shi, shi ma ki riƙa shafawa. Muna ganewa? Sai bari je a gurguje tunda lokaci ya riga ya yi. Muna ganewa? Idan kina da ciwon zuciya, idan kina da ciwon zuciya, muna ganewa, ki samu lime. Lime ɗin nan ba lemon ba kuma yanzu, ƙananan lemun tsami ko? Idan kika samu, ki yanka shi ƙanana ƙanana ƙanana. Ki samu ginger, shine citta ɗanye guda ɗaya. Ki samu garlic da aka ɓare, ƴan manya-manyan garlic ɗin. Garlic shine citta, tafarnuwa guda biyu ko? Sai ki tafasa shi. Idan kika tafasa shi, ya tafasa, ya tafasa, in ya tafasa, shikenan, in yayi kamar minti 10 yana tafasa, sai ki tace shi ko sai ki sha. Magani ne na ciwon zuciya. Ban ce wani abu mai tashin hankali. Me na faɗa? Na ce a nemo lime, a yanka shi da bayan shi ƙanana ƙanana, a zuba a tukunya. A samo citta ɗanya guda ɗaya, a yanka shi ma a zuba. A samo garlic guda biyu shi ma, sai a tafasa shi na minti 10 da ruwa. In aka tafasa shi na minti 10, sai ki tace kawai ki riƙa sha. Ciwon zuciya, ki ga me zai faru da ikon Allah. Mun gane? Na lemu ɗaya, guda ɗaya. Wai san beetroot? Baran gama tukunna sai ya tambaya, ku yi haƙuri, saboda zan cikin malama Zainab lokaci na. Na. Wai, na ce garlic din zaki bare shi ba, ba za ki cire shi, cloves ɗin shi guda biyu, sai ki ɗan yanyanka shi haka, sai ki zuba. Kin gane inda zai extract ya shiga ruwan? Mun gane wannan? Wai san beetroot? Wai san beetroot? Ba ku san beetroot ba? Ba san sunan shi da Hausa ba. Ba. Balki, kin san sunan beetroot da Hausa? Akwai wani abu yana nan. Eh, beetroot ake. Beetroot din ko yana nan haka mulmuli, wani jajazir hakan nan. Ana sayar da masu kayan salad, carrot, cabbage, in kika samu kaman su Bauchi, su Jos, su Lagos, su ina, za ki gan shi haka. Za ki gan shi kaman apple, amma shi jajazir da kina yanka shi, za ki gan shi ya zama jajazir haka za ki gan shi. Ki rubuta ki ajiye, sunan shi beetroot. Mun gane wannan? Wannan beetroot da muke magana, ki samu beetroot din guda ɗaya, ki samu carrot, ki samu me? Carrot, sai ki haɗa su guda ɗaya, sai a markaɗa.
Da beetroot da carrot kawai, shi ma yana maganin ciwon zuciya. Ga masu ciwon zuciya, idan kina yawan shan beetroot da carrot, yana taimakawa zuciya. Beetroot, in kika samu beetroot ɗin nan da ginger, ginger shine me? Eh, citta ɗanya nake magana, da lemu, lemun zaƙi, muna ganewa? Sai ki haɗa su, sai ki markaɗa juice ɗin. Shi ma yana in wayanda ba su da jini, yana ƙara blood level. Kun ga beetroot ɗin yana da amfani kenan ko? Sai ki samu beetroot da wannan lemon ɗin, lemun tsami babban nan, da cucumber, sai ki haɗa shi. Shi kuma yana sa liver, watan hanta, yana sa hanta mutum ya yi lafiya. Sai beetroot kuma da apple da carrot, a sa su a haɗa su, shi ma kuma yana ƙara ƙarfi wa mutanen da basu da ƙarfi. Yawanci kin farfado daga ciwo, kin yi jinya ko kin aihu, kin farfado, sai ki haɗa shi da wannan. Sai ki samu beetroot da tumatir da kuma shi wannan lemun tsamin babban ɗan kaɗan, shi ma ki wannan kuma yana sa fata ta yi kyau. Eh, na fata na ce. Beetroot, tumatir da lemun tsami babban nan a haɗa su, yana sa fata ta yi ƙal, fata ta yi kyau. Wannan darasi yana da yawa, kun gane? Idan kika riƙe wannan yanzu kika gane, kin gane cewa yanzu bari gaya miki abubuwa da dama zai taimake ki da daddare. Muna ganewa? Kun ga lallen nan, ganyen lalle, za ki iya tafasa ganyen lalle. Bakin ki na yawan wari, yana yawan wari, ki bar shi ya ɗan yi saisaita, ki ɗiba ki riga kurkura bakin ki da shi da daddare kafin ki kwanta. Mun gane wannan? Idan kika samu zuma original, ki sa brush ɗinki a cikin zuma, ki riga wanke bakinki da shi da daddare, yana cire dotti. Idan kika samu coconut oil, wannan man kwakwa da muke magana, ki ɗeba shi, ki riga kurkura bakinki da shi da daddare, yana kashe ƙwayoyin cuta. Mun gane wannan? Wanka, idan zaki wanka, ki wanka a matsayin ki na ya mace. Wanka, mata da yawa ba mu iya wanka ba, shi yasa aka zo ake jin wari. Mun gane? Ta bumbun ɗinki, akwai wani layi a bumbun ɗin mutum a bayan ki. Wannan layi da yawa mata ba sa yin wanka su wanke wurin. Hammata ba za ki wanke ba. Idan kika yi aski, askin matsa matsi, askin hammata, kika yi wannan, ki samu lemun tsami ko cucumber ko tumatir. Muna ganewa? In aka cire wannan gashin a matsa matsin, aka gama cirewa, sai ki yi amfani da shi, ki goggoga. Ko dankalin Turawa, ki yanka shi gida biyu, ki nemi kurkun ki sa a kai, ki goggoga ta inda duka suke, ki goggoga. Ba zai miki kuraje ba, ba zai miki wari ba, ba zai wannan kaushin da yake yi ba. Sai ki shafa man kwakwa, daga man kwakwa sai ki shafa man zaitun ko man zaitun, ko wanne zai miki. Muna ganewa? Mata da yawa nan, abin da ya sa wata ran in aka je za ku ga ana lecture agile ɗin nan, a ce an zo ana yi a hygienic day, ana ranar tsaftan ya mace. Ranar yan tsaftan ya mace, Musulunci bata koya mana ba? Ke har yanzu sai an koya miki? Ba irin gangancin ba kenan, ko ba shine ba? Yanzu zaki haila, hailan da zaki a matsayin ki na ya mace, ya kamata ki san ya ake tsaftace kai a matsayin ki na ya mace. Ko mun ki ko mun so, wasu ba su da kuɗin siyan pad, haka ne? Wasu ba su da kuɗin siyan pad, wasu ba su da kuɗin tsumman ma, ga shi ga kamanninsa. Na ba da wannan, na daɗe ina bayarwa, na ce ku riga amfani da toka, toka na itace. Toka na me? Toka na me? Toka na me? Na itace ko? A ɗebe shi gwangwami shida, a tankaɗe shi, a zuba shi a bucket da yamma kamar ƙarfe 4, a cika masa ruwa. Idan ya yi awa 4, ƙarfe 4 zuwa 8 ɗin dare, zai koma ƙasa, a tsiyaye shi. Ki kwashe ko yanzu nan brassieres ɗinki, ki kwashe brassieres ɗinki, pants ɗinki da underwear ɗinki da wannan tsumman da ake haila, ki jika shi ya kwana. Washe gari ki wanke shi da ki shanya da Omo, ki shanya shi a rana, ki naɗe su, ki riga ajiyewa. Mun gane wannan? Ki ajiye shi. Wannan darasi ne mai babba, ba fa da gawayin kurfo ba. Wannan kawai ba ta tsaya ba saboda kamar time ya riga yayi. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Idan kina da tambaya, bar Malama Zainab in ta gama sai ki sa tambaya, insha Allah rabbi.